Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 40. Ɗakin ya yi tsit, ana kallon Haidar wanda ke zubar da hawa yana kallon amin shi kamar wata halitta yake gani ba ita ba. Ame haka ne? Ta gyaɗa mishi kai, ya yi saurin sun koya da kanshi yana ɓoye fuskarsa daga gare su. Bai yi tsammanin labarin haka yake ba. Ya ɗauka kurciya aka yi mata, ya ɗauka korarta aka yi daga gida ko kuma a gidan marayu ta girma ta gudu. Bai yi expecting ita da kanta ta gudu ta basu ba. Sannan bai yi tsammanin za ta aikata zina ba. Kenan shi shege ne? Dalilin da yasa ba ta son faɗa mishi kenan? Na aikata laifi mai muni a rayuwata Haidar. Hakan yasa abin da na yake ta bibiya ta har na so rasa raina tare da naka a lokaci daban-daban. Kuma yanzu ma ba tsira ne ba. Ina tsoron sanar da kai ka neme su su kashe min kai. Ki faɗa min. Shi ne abin da ya faɗa yana ɗago kanshi yana share hawayen fuskarsa cikin dakewa. Laila da ke gefe ta fara jin tausayin shi, dan babu wanda zai so ya ji shi shege ne. Kenan ita ma shegen ta aura, kuma a matsayin ɗanta yake, tunda an mai ‘yar kawunsa ce. Ji ta kamar ta isa gurin shi ta rarrashe shi. Ashe shi ɗin wani sashi ne na jikinta da gaske, ba gamuwar jini ne kaɗai ba. Ban sanya aka yi na tsinci kaina a halin da nake ciki ba. Kawai na san da cewa a gida kowa yana so na. Ƙanin matar babana ne ya fara nuna min hanyar lalata tun ina ƙarama ba tare da ya bari na faɗa kowa ba. A haka na tashi cikin gurɓatacciyar rayuwa ba tare da na yi tunanin abin da nake aikatawa babu kyau ba. Bayan kowa ya sani, ni da kaina na yanke shawarar gudu da na ji labarin za a haɗa mu aure da wanda aka gani tare da shi. Kuɗin da nake tara na kwashe babu wanda ya lura, na tafi tasha na shiga mota. Saboda gudun kar a same ni yasa ban tsaya a gari ɗaya ba. Na yi ta hawa mota ina yawo har kuɗi na ya ƙare a Port Harcourt. A nan ne tsoro ya shige ni dalilin ba ni da gurin kwana, sannan ban san ina zan je ba. Wani gurin sai da abinci na je na rakuɓe a bayan ginin, ina kallon mutane masu shige da fice. Sai da duhu ya fara yi na ƙara tsorata, dalilin na san ba zan kwana da rai ba muddin na kwana a tasha. Hakan yasa na fara kuka wanda ya jawo hankalin mutane kaina. Kamar daga sama na ga wata mata musulma tana mini magana da Hausa, wanda ba na ji sosai sai yarenmu na Shuwa Arab. Jin ta yi yaren Shuwa ya sa na saurin tashi na isa gurinta. Na faɗa mata damuwata tare da neman ta taimake ni, tun ma kafin in fahimci me take son faɗa min. Sai da na gama magana ta nuna min so take in tashi in bar mata gurin, saboda ina tara mata jama'a a wajen sana'arta. A nan ne na gane ita ce mai gurin. Na ci gaba da roƙonta kan cewa zan mata kowane irin aiki ne in ta bani gurin kwana. Da kyar ta yarda akan cewa za ta taimake ni. A madafinsa na zauna tare da sauran ma'aikata har lokacin tashin siye suka kulle gurin muka dawo gidanta, wanda gida ne na haya mai ɗauke da ɗakuna ƙanana 22, kuma dai gidan mata ne. Ban jima tare da ita ba na faɗa rayuwar da kowa yake yi a gidan. Ni ma aka bani ɗaki na daban, ina biyan haya idan maza sun biya ni. Babu buƙatar in faɗa muku duk abin da ya faru a wannan zaman. Amma duk abin da yake faruwa da karuwa wacce ta bar gidansu ya faru da ni. Mata sun dake ni idan na ƙwace musu samarinsu. Maza sun dake ni idan na nemi rabuwa da su ko faɗa ya shiga tsakaninmu. Wulaƙanci na rayuwa babu wanda ban gani ba, amma hakan bai sa na koma gida ba. Shekara ta 12 a Fatakwal na dawo Kano, dalilin wani alaji da na biyo, wanda tun haɗuwar mu na ji ina son shi. A farkon haɗuwar mu shi ma ya nuna yana so na, amma da aure, dalilin shi baya bin karuwai. Dama abokin shi ya rako ɗaukar mace a gidanmu ya haɗu da ni. Ganin na ƙi yarda da batun shi yasa ya biye mana muka faɗa ga halaka. Bayan sun gama aikin da ya kawo su Port Harcourt, sai ya nemi in bi shi zuwa Kano. A nan ya nema min gida na zama kamar matarsa, duk da cewa ya so mu yi aure tun farkon haɗuwar mu amma na ƙi. Wata na 3 a Kano wata rana ya zo gidan cikin gaggawa ya ce in tattara kayana in tafi Abuja. Matarsa ta samu labarinmu. Ban ƙara awa ɗaya ba na bar gidan na tafi Abuja, zuwa wani gidansa da ya sa ma'aikacinsa ya kai ni. Sai da na yi sati 3 bai zo ba, wanda har na fara tsoron ko matarsa ta kashe shi ne, a yadda yake bani labarin tana da zafin kishi. Hakan yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake son aure na, domin idan ni matarsa ce duk kishinta za ta haƙura ta bar mu. A ranar da ya dawo na lura da karaya a hannun shi, yake faɗa min ban jima da tafiya ba matarsa ta shigo gidan, suka yi faɗa har ta kwaɗa mishi tibi ta kurɗe mishi hannu. A nan yake roƙata kan na amince in aure shi, domin babu wanda ya bashi gaskiya akan abin da ya faru, sannan mutuncinsa na zubewa a idon jama'a.
Ni ce mace ɗaya da ya taɓa nema, sannan bayan ni ban taɓa ji ko ganin ya nemi wata macen ba. Da na nuna rashin amincewa ta sai ya nemi mu rabu. Sanda nake mishi yasa na ji tsoron rabuwa da shi, domin ko na rabu da shi zuciyata ba za ta bani in zauna lafiya ba. Hakan yasa na amince da aurensa. Daga na Ami ta ɗan dakata, kana ta ci gaba. A ranar da ya zo ya koma Kano, akan sai na gama istibra'i kafin a ɗaura mana aure. Wata 3 da haka ya dawo ya nemi in koma gidanmu, ya nemi aure na a can, amma na ƙi yarda. Hakan yasa aka ɗaura mana aure a nan Abuja ba tare da dangina ba. Sai a wannan lokacin na gane cewa rayuwar da na yi a baya ba ta da wani fa'ida, dalilin kwanciyar hankalin da na samu kaina a ciki a matsayin mata aure. Alhaji ya nuna min so na haƙiƙa, wanda ni kaina na sani. A wannan zaman ne na samu cikinka Ali. Wallahi kai ba shege ba ne. Farin cikin da muka yi a ranar da na gane ina ɗauke da juna biyu ba a misaltawa. Dalilin babanka ba shi da 'ya'ya da yawa. Cikina yana da kimanin wata 7, babanka ya je Kano, akan zai dawo bayan sati 2. Washe gari ina kwance na ji an ƙwanƙwasa ƙofa, mai gadi ya buɗe. Daga nan ban ƙara jin motsi ba, sai ji ne ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Ban kawo komai a raina ba, saboda maƙwabtana suna shigowa. Ni ma ina zuwar musu. Ina buɗewa na ji naushi a fuskata, wanda ya sa na faɗi tsabar gigicewa da nai. Munafuka algunguma, ashe da gaske har ciki kika ɗauka. Shi ne abin da na fara ji a lokacin da nake ƙoƙarin dawowa cikin hayyacina. Maza biyu na gani tsaye a kaina, gefensu kuma mace ce, wacce na tabbatar mata Alhaji ce. Daga nan na dinga jin duka ta ko'ina, amma na dunƙule guri ɗaya gudun kar a bugi cikina. Duk kuka da ihun da nake kuwa babu wanda ya kawo min ɗauki saboda babu mai jina. Sai da suka jigata ni, sannan ta sa suka ɗaure ni a jikin kujera tare da toshe min baki don in daina roƙar su gafara. Ina ganin ta ɗauko wuƙa na fara girgiza kai ina hawaye. Tsaga mana ƙafafuwa ta da wuƙa, jini na zuba a jikina. Sannan daga baya ta ce za ta yanka cikina ta ciro ɗan cikina. A nan ne ta cire min tsimman da suka toshe min baki, na fara ba ta haƙuri ina roƙonta kar ta kashe ni ko ɗan cikina. A nan ta bani zaɓin in ɓace daga rayuwar mijinta ko kuma ta kashe ni a wannan lokacin. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yadda cewa zan tafi, saboda na san wallahi za ta aikata, tsaf za ta iya kashe ni. A gabansu na haɗa kayana na fita daga gidan. Daga nan kuma Zariya ne ina jinya jikina a wani hotel. Kuɗin hannuna yana ƙarewa, na fito gari neman aiki, har na samu wanke-wanke da shara a wani gida, saboda bana fatan sake koma rayuwata ta baya. A haka na haife ka, na saka maka sunan Aliyu Haidar ba tare da sunan uba ba. Kana da shekara 1, mai gidan da muke zaune a gidansa ya rasu, wanda hakan ya sa na rasa aikina, na dawo ina yawon neman aiki da gurin kwana. A nan ne kuma na haɗu da wannan abokin Alhajin da ya haɗa mu. Ya faɗa mini cewar Alhaji yana nema na in zo ya maida ni gida. Tuna irin kisan gilla da matarsa za ta yi mana, ya sa na faɗa masa zan shirya kayana gobe mu koma. A ranar ban kwana a Zaria ba sai Legas. A can na ci gaba da zama ina talla a bakin titi bayan na sami gida a Squatters, wata unguwa da ka zo na zo. A Legas na sa Haidar a makaranta har zuwa lokacin da na gaji da zaman garin, na so koma arewa, dalilin fyaɗe da wani ubangidana ya min. Garin neman kuɗin mota na haɗu da Alhaji a yayin da yake miƙa Haidar kuɗi bayan mun yi ƙarar cewa ni makauniya ce. Ina ganin shi na ji hannun Ali muka gudu muka ɓace masa. Daga nan kuma muka koma Jos da zama har Ali ya gama secondary school. Duk da cewa bana fita cikin gari in ba ya kama dole ba, amma sai na ji kamar tsawon zamana da na yi a Jos zai sa a gane inda nake. Hakan ya sa rana ɗaya muka bar garin muka dawo Kano, saboda na san Alhaji ba zai taɓa tsammanin zan dawo cikin Kano ba. Sannan duk neman da zai min ba zai neme ni a cikin Kano ba. A nan na sai gidan da nake ciki na fara sai da ƙosai da doya a bakin hanya har Ali ya gama university, kuma ya haɗu da Laila ya aure ta ba tare da sun san cewa su ɗin 'yan uwan juna ba ne. Wannan shine rayuwata a taƙaice bayan na tafka kuskuren da bana yi wa maƙiyina fatan irinsa. Jikin kowa a ɗakin ya sanyi, musamman Haidar da bai taɓa kawo a ransa cewa mahaifiyarsa ta taɓa rayuwar karuwanci ba. Ko a da da yake tambaya ta cewa ko shege ne shi, bai sa a ranshi ita ta kai kanta ba. Ya yi zaton ko fyaɗe aka mata aka kore ta a gida, shi yasa ba ta son faɗa mishi. Ashe labarin rayuwarta ya yi munin da har abada ba zai so ya ƙara zama a labarta masa ba. Ummi ce ta fara magana da cewa tun farko kin yi kuskuren barin gidanku. Sai dai za a alakanta hakan da yarinta da kuma sangarta da kika taso a cikinta. Allah ya yafe miki kurakuranki ya kuma gafarta miki. Sai dai da tun wancan lokacin da kika tuba kin waiwayi gida, wallahi babu mai koraki, ko da kuwa cikin shege kika dawo da shi Suwaiba. Wannan labarin da ta bayar kada wani ya fitar da shi.
Duk wanda ya tambaya a faɗa mashi yawace yawacen da ta yi na garuruwa ba tare da an labarta ƙazantar da yake cikinta ba. Sai kuma labarin aurenta da kuma abin da ya same ta har ta bar gidan miji don kare kanta da ɗan cikinta. Madu, kira min Kala Abdi don in sanar da shi wannan kyakkyawan labari. Ummi ta gama magana fuskar ta cike da tsantsan farin ciki. Don Allah kar ki faɗa mishi, zai kashe ni idan ya gani. Faɗan Ammi cikin tsoro. Sanin da kika yi babanki, amma daga baya shi da kansa yake cigiyarki. Kuma har rana mai kamar ta yau bakinsa bai daina furta sunanki ba. Girma ya zo masa Suwaiba, kuma ya yi nadama rashin neman ki da wuri da ya. Haidar da ya lura hankalin kowa ya koma kan Ammi, ya miƙe ya fice daga falon. Laila ce kaɗai ta ga fitarsa, ta yi saurin bin bayansa tana kiran sunan shi, amma bai wayoyo ba har ya fita daga gidan bayan ya jefa da kiɗin motarsa a ƙasa. Yana zuwa bakin ƙofar gidan ya tsaya yana kallon bakin titi. A nan Laila ta same shi tana cewa, ina za ka je Haidar? Hannu ya miƙar, mai acaɓa ya tsaya, kana ya dube ta ce, babu amfanin kasancewa tare da ku. Sannan na san za ku kula da Ammi. A yau na rasa wani ɓangare na rayuwata, sannan na samu wani sashe na rayuwata. Wato sanin wane ne ni. Kuma na san a yanzu da kika ji labarin mahaifiyata, za ki fi tsanan haɗa zuri'a da ni. Da haka ni Haidar na sake ki. Yana gama faɗin hakan ya hau acaɓa suka tafi, ya bar Laila a daskare a gurin kafin ta faɗi ƙasa sumammiya. A kan idon Mas'ud Laila ta faɗi ta suma, don haka da sauri ya iso gurinta ya durƙusa yana kiran sunanta. Madu da ya biyo bayansu don yi wa Laila magana, ya zo ya same su a haka. Tare suka cicciɓi Laila suka shigar da ita cikin gida. A falon Ummi suka kwantar da ita, sai Amina tambayar me ya same ta cikin tashin hankali. Ruwa aka yayyafa mata ta farfaɗo. Tana kallon mutane ta fara zubar da hawaye, zuciyarta na mata zafi. Shi ma ya tafi Ammi, ya gudu kuma ya sake ni. Ta faɗa hakan tana rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Salati Ummi ta sa cikin fargaba tana tambayar ta abin da ya faru. Kafin ta ba da amsa Madu ya fita daga falon, kai tsaye kuma ya shiga motarsa ya fita daga gidan gaba ɗaya. Sai ki faɗa musu laifin da kika aikata mishi har ya sake ki Kalti. Mas'ud ya faɗi cikin sanyin murya, dan jikin shi ya mutu da ya ji Haidar ya saki yayarsa. Laifin me ta mishi Mas'ud? Ummi ta tambaya, ganin Laila ta kasa ba da amsa sai hawaye kawai take. Ami kuwa tuni ta matsa gefe tana kiran Haidar cikin tsoron abin da zai aikata. Addu'a take a ranta kar ya gudu ya batta bayan ya gama jin labarin ƙazamar rayuwar da ta yi. Wa zai so ya gane cewa uwarsa karuwa ce kuma kowa ya sani. Cikin shi ta zubar, wai ta tsufa da haihuwa. Bata ji kunyar kwanciya da shi ba sai kunyar yawo da cikin shi. Mas'ud ya ba wa Ummi amsa kamar zai kai wa Laila duka. Wa ya faɗa maka na zubar? Yana jikina ban zubar ba. Shi kuma bai tsaya muka yi magana ba balle in faɗa mishi cewar ban aikata ba. Mas'ud ka nemo shi kar ya nisa don Allah. Ta faɗa hakan hawaye yana sauka a kuncinta. Ke kika faɗa mishi zaki zubar da cikin? Ummi ta yi wa Laila tambayar cikin takaici. Eh, amma wallahi daga baya ban yi ba. Laila ta furta cikin tsoron faɗan Ummi, dan bata so ta ji labarin ba kwata-kwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, wani irin zama kike yi da yaron nan? Ina fatan ba ke kika zama mijin ba dan kin ga kin fi shi shekaru. Ashe zaki iya buɗe baki ki furta masa zaki zubar da ciki? Ba kya jin tsoron Allah da kuma kunyarsa? Ashe ba ki da mutunci, biki san mutum mai miki halacci ba Laila. Ummi ta ringa faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ami ce kaɗai ta dawo kusa da ita tana ba ta haƙuri, amma hankalinta na kan Haidar wanda ta kira wayarsa ta ji a kashe. Mas'ud kuwa tuni ya fice daga gidan ya tafi neman Haidar tunda ya ji abin da Laila ta faɗa. Gidansa ya fara zuwa ya tambayi mai gadin ko Haidar yana ciki. Mai gadi ya ce masa yanzu ya fita da jakar matafiya bai yi ko minti 2 ba. Cikin tsoro Mas'ud ya isa bakin titi ko zai hango Haidar, amma bai gan shi ba. Haka ya ta yawo a tashar mota yana dubawa ko zai gan shi, amma bai ga alamarsa ba. Ƙarshe dole ya haƙura ya dawo gida jikinsa a sanye. Ya samu Laila da Ummi a falo suna zaune jugum-jugum ba sa magana. Ina Ammi? Shi ne tambayar da ya fara yi don bai ganta ba. Tana ɗaki tana gwada wayar Haidar. Ɗazu ya turo wa Laila saƙon sakinta da ya, sannan ya ce a ba maman shi haƙuri. Ya tafi, kar a sha wahalar neman sa. Ummi ta bashi amsa tana hararar Laila kamar za ta buge ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Mas'ud ya farta yana jin zuciyarsa na masa zafi kamar yayi hawaye. Wannan wani irin abu ne yake faruwa a zuri'arsu? Daga wannan ya ɓace sai wannan shi ma ya ɓace? Me yasa ba za su zauna a zuwan big family ba? Me yasa suke tunanin ɓacewarsu zai magance halin da suke ciki? Me yasa Haidar ya tafi alhalin da shi ake ƙoƙarin dawo da hankalin Abul gida? Me yasa kullum a kwanan rayuwarsa sai sun haɗu da wani tashin hankalin? Shi ma guri ya samu ya zauna, ya dube su yana faɗin shi kenan shi ma ya gudu. Dan ni dai na neme shi ban same shi ba.
Wannan magana ta sa Laila ta da na sanin furta cewa za ta zubar da ciki. Me amfanin rayuwarta babu Haidar a ciki? Me yasa matan farko ta kasa haƙura ta raini cikinta albarka aurenta da Haidar? Dora hannu ta akan cikinta tana jin tausayinka da duk abin da ke cikin idan har ya tashi babu uba a kusa da shi. Amma keken falon Alhaji Abdul aka yi wa Madu iso, ya samu guri ya zauna yana jiran mai gidan ya fito. Minti 5 da haka Alhaji Abdul ya fito yana takawa ɗaiɗai. Ya zauna a kujera mai fuskantar Madu cikin iza da isa, ya ce, "Ya aka yi?" "Albishir na taho maka da shi, Alhaji," Madu ya faɗa yana washe baki. "Na me kenan?" Alhaji Abdul ya tambaya without any interest. "Yaron nan ya saki Laila, sannan an gano mahaifiyarsa ‘yar uwanmu ce da ta gudu ta bar gida." Da sauri Alhaji Abdul ya gyara zamansa cikin tsananin farin ciki, yana gode wa Allah da wannan kyakkyawan labari. "Da gaske kake?" "Kwarai da gaske, a gabana aka yi komai, kuma na yi rikodin duk abin da ya faru, na tura maka." Ya ba shi amsa yana jin kamar ya yi wani abin ƙwarai. Alhaji Abdul ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai Safa da Marwa yake a falon, yana faɗin irin farin cikin da yake ciki, duk da cewa ya san kafin Laila ta amshi soyayyarsa sai ya jima, amma zai jira ta koda zuwa tsufansu ne. Kyauta mai tsoka yi wa Madu, kana ya koma cikin ɗakinsa, inda ya bar matar da ya kwana tare da ita akan gado. Yana shigowa ta farka, ta yi miƙa, sannan ta dube shi ta ga yanayin da yake ciki, wato na murna. A zatanta duk a dalilinta ne irin bajinta da ta mishi jiya. Hakan ya sa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Baby, murnar me kake yi?" Bai ko kalle ta bai zauna akan dogo kujerar da ke ƙuryar ɗakin, ya ce, "Haidar ya saki Laila." Kana ya fara buɗe wayarsa don nemo wannan rikodin ɗin da Madu ya turo masa. Ɗib annurin fuskarta ya ɗauke, tana jin mugun kishi a ranta, dalilin tsane da ta yi wa Laila, domin ita take son Alhaji Abdul ba Laila ba. A kan san da take mishi ne yasa ta auri Madu yayan Laila, dan kawai ta juya hankalin shi ya tilasta ƙanwata shi auren Alhaji Abdul, duk da cewa a ranta bata so hakan ba. A kan shi ta kasa zaman auren, ta kuma ƙi haihuwa da Madu, dodon ko wata rana idan ya samu auren Laila zai tausaya mata ita ma ya aure ta. Saboda san shi da take yasa take yawan neman izinin zuwa gurin mahaifanta na ƙarya dan kawai ta kasance da Alhaji Abdul, wanda yau kwanan ta biyu kenan tare da shi, kuma sati 2 ta ce za ta yi a garin nasu. A kan san shi ta dinga faɗin ƙarya akan Laila dodon ta rasa manema Alhaji Abdul ya aure ta kamar yadda suka tsara tun farko. Sai dai a lokacin da Laila ta yi aure zuciyar Jamila ta samu salama, har tana tunanin zai nemi aurenta. A lokacin kuma ta so ta kashe aurenta, amma ya hana ta, ya ce ta jira akwai abin da yake son kullawa, kuma yana buƙatar ta kasance a cikinsu don aikin ya tafi daidai. A tunaninta Laila ta mishi nisa, shi yasa ta haƙura ta zauna a gidan Madu zuwa lokacin da Alhaji Abdul zai haƙura ya gane cewa Laila ta kuɓuce masa, sai ta kashe aurenta ta aure shi. Ashe haka ta ba zai cima ruwa ba, domin yanzu wani sabon zaman za a sake kafin Laila ta waiwayi Alhaji Abdul, tunda a wancan karan ma sai da ta yi shekara 20 kafin ta yadda za ta aure shi. Sai dai wannan karan Jamila bata ji za ta iya jiransa ba, dalilin tsufar da ta fara. Doman bilicin ya ɓata mata fuska, ba ta da wata mamora, sai gayya tsufa da tarin zunubai. "Yanzu ni ya za ka yi da ni? Wani abu ka tanadar min a gaba?" Ta tambaye shi tana tashi tsaye ta fara mai da kayan jikinta. Wani wawan kallo ya mata ganin surar jikinta ta fara jemewa. In ba dan yana son zamanta tare da Madu ba, bai ga abin so a jikinta ba, da har zai ji sha'awarta. Tunani ya cewa ya kamata ya rabu da ita, dan ya lura she is obsessed with him. Kar ta kawo masa cikas a gaba. Aje wayar hannunsa ya kana ya dube ta da kyau, ya ce, "Lokaci yayi da za mu daina hulɗa a tsakaninmu. Dan bana son Laila ta gano ina kwanciya da ke matar yayanta. Yanzu ma ban da wata daraja a idanta, kuma bana son abin ya wuce haka. Ina so daga yau kake sake nuna kin sani. Idan kina son ci gaba da zaman aurenki ni babu ruwana, kuma ba zan hana ki ba. Amma ki nisance ni. Zan tura miki miliyan 10 a matsayin tukuicin ƙoƙarin ki gare ni. Za ki iya tafiya." Tashin hankali ya hango ƙarara a fuskar Jamila, wacce ta sako ta durƙushe a gabansa tana faɗin, "Dan Allah Abdul, kar ka yi min haka. Akan ka babu wahalar da ban yi ba. Dudan ka samu farin cikinka, ko ni ma za ka tausaya mini daga baya. Na roƙe ka dan san da kake wa Laila ka raba tsakanina da kai. Dan kai nake so ba kuɗinka ba." Ya yi shiru yana kallon ta tana mishi magiya, har kuka take da idanunta. A maimakon ya ji tausayinta sai ya ji haushin dalilin da ya sa duk tsawon wannan lokacin me yasa bai rabu da ita ba. A yanzu da yake son ya nutsi ya ji labarin uwa Haidar, baya son takura da kuma ihun da Jamila ke mishi. Hakan yasa ya ɗauki wayar saye da na danne, kana ya dube ta ya ce, "Na tura miki kuɗin. Sannan na baki minti 5 ki fita man a gida kafin in sa security su waje da ke." Tana jin haka ta share hawayen fuskarta. A A zuciya ta dube shi ta ce, ka jira ni kuma ka ga me zan yi. Me yake faɗawa haka? Uban me zaki? Wallahi kika kuskura kika ɓata min plan sai na sa an shafe bakinki a doron ƙasa, kuma kin san zan aikata. Don haka zan baki shawara ki ɓace a garin nan gaba ɗaya. Kar in sake jin ɗuriyarki. Aurenki da madin ma ya ƙare, dama ni na haɗa ku. In kuma kika yi min shirme wallahi tallahi zaki gwammace biki haɗu da ni ba. Ya ƙarasa magana yana nuna ta da yatsa kamar zai kife ta da mari. Amma kuma a zuciyarsa yana fargaba, yana kuma ada Allah ya sa ta ji tsoro ta fita a harkarsa. Jamila bata ce komai ba bayan nan, ta haɗa kayanta ta fice daga gidan Abdul cikin cushewar zuciya da kuma alƙawarin lalata mashi rayuwa kamar yadda ya ɓata mata lokaci a rayuwarta.
Wannan shine cuta ta ɗau cuta. Mugu shi ya san makwantan mugu. To, sama da dai dara ta ci gida. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.